Mataimakin shugaban ƙasa ya roƙi 'yan Najeriya su ƙara haƙuri da wahalar rayuwar da ake ciki. Yau ce ranar 'yancin 'yan jarida ta duniya. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi nasarar kama wasu 'yan bindiga. Daga ƙasashen ƙetare, sojojin Rasha sun shiga sansanin da Amurka ke amfani da shi a jamhuriyar Nijar. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Ga cikakkun labaran tare da ni Binta Abba Yakasai. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya roƙi 'yan Najeriya su ƙara haƙuri da wahalar rayuwa da ake ciki. Mataimakin shugaban ƙasar ya ce dukkan tsare-tsare da gwamnatin tarayya ta fito da su, musamman janye tallafin man fetur, an kawo su ne domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan. Ya ƙara da cewa da zarar an magance matsalolin da ake fama da su nan kusa, za a ga canji na gari cikin rayuwar al'ummar ƙasar nan ta hanyar rage talauci, wadatar abinci da haɓakar tattalin arziki. Mataimakin shugaban ƙasar ya yi jawabin ne a wani taro da aka shirya a ɗakin taro na Ladi Kwali da ke babban birnin tarayya Abuja. Sanata Kashim Shettima ya tabbatar da cewa sun sami yanayin tattalin arzikin ƙasar nan cikin matsala kuma yana ƙoƙarin durƙushewa. Saboda haka ne ma ya ce suka ɗauki wasu mataki da ake ganin sun yi tsauri, amma dai a cewarsa hakan shi ne maslaha ga ƙasar nan a halin yanzu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris murnar cika shekaru 58 a duniya. A wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin yaɗa labarai Ajuri Ngelale ya fitar, Tinubu ya ce Idris gogaggen ma'aikacin gwamnati ne, mawallafi kuma ɗan siyasa, wanda ya kawo ƙwarewa da gogewa sosai a matsayinsa na ministan yaɗa labarai da wayar da kai. Ya kuma yaba wa ministan bisa jajircewarsa da kuma irin rawar da yake takawa wajen ganin an samu daidaito. Ya yi wa ministan fatan ƙarin shekaru masu yawa cikin ƙoshin lafiya da kuma samun nasarar hidimar da yake yi wa ƙasar nan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 3 ga watan Mayu na kowace shekara domin karrama 'yancin 'yan jarida a duniya. Bikin da ke gudana da nufin samarwa 'yan jarida cikakken 'yancin faɗin gaskiya komai ɗacinta. Ga rahoton da abokiyar aikinmu Zubaida Abubakar Ahmad ta haɗa mana albarkacin wannan rana mai muhimmanci ga ma'aikatan yaɗa labarai.
Ranar 'Yancin 'Yan Jarida ta Duniya an ɓullo da ita ne don tunawa da aƙidar gaskiya da kuma kare mutanen da ke aikin da ƙara musu ƙwarin gwiwa don bankaɗo gaskiya. Hukumar Kare Haƙƙin Bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana shekarar da ta gabata a matsayin mafi tashin hankali ga aikin jarida, saboda shekara ce da aka kashe 'yan jarida har guda 71 a faɗin duniya. Kuma a shekarar ne aka ɗaure 'yan jarida har guda 320, adadi mafi yawa da aka taɓa samu a duniya. Haka na ƙunshe ne a cikin wani jawabi da babban kwamishinan kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya gabatar a ranar tunawa da 'yancin 'yan jarida ta bana, wanda aka gudanar a yau Juma'a. Cewarsa, idan muka rasa ɗan jarida, mun yi asarar idanunmu da kunnuwanmu, kuma mun rasa murya ga mutanen da ba a jin amansu. Albarkacin wannan rana ne ya sa muka zanta da fitattun ɗan jarida, wato Ado Sale Kankiya, wanda ya mana bayani akan muhimmancin wannan rana.
Kowane aiki, kowane ma sana'a, ita Majalisar Ɗinkin Duniya takan kalle shi kuma sai ta ware rana. Domin hikima irin waɗannan abubuwa shine a kalli yaya ma'aikatan nan suke aikin su, wace irin gwagwarmaya suke ciki, wace barazana suke fuskanta. To, ɗaya daga cikin muhimmancin irin waɗannan abubuwa kenan. A ko'ina a duniya kuma 'yan jarida sai su kalli ranar a zaman ga ranar su ta zo, kuma su kalli alƙiblar su, kuma su ga me ya lalace, me ke tsakaninsu da gwamnati, me ke tsakaninsu da mutanen gari, ina ake da kuskure da sauransu. Wannan dai ina jin bai wuce shine hikima irin waɗannan ranaku ba.
Shi ma Lawan Ɗan Hassan, Deputy Director na NUJ ta ƙasa reshen jihar Kano, ya tofa albarkacin bakinsa game da wannan ranar.
A hakika wannan rana rana ce mai tarin mahimmanci ga ainihin ɗaukacin 'yan jaridun duniya nan, duk da irin ƙalubalen da suke fuskanta a wajen gudanar da aikace-aikacensu na yau da kullum. Hakan bai hana wajen kawo ci gaba da ba da gudunmawa.
Taken dai na bana shine aikin jarida a lokacin da ake fuskantar tashe-tashen hankula, muhimmancin 'yan jarida wajen magance matsalolin muhalli da tabbatar da ci gaba. Zubaida Abubakar Ahmad, labaran Muhasa.
Hukumar tsaro ta Civil Defense ta tabbatar da kama wata tankar mai da ake ƙoƙarin karkatarwa daga jihar Kano zuwa jihar Katsina. A saƙon da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar SC Ibrahim Idris Abdullahi ya aike wa manema labarai cewa an gano tankar na ɗauke da litar mai 20,000. Ya ce bincikensu ya gano cewa asalin man an turo shi ne zuwa gidajen man da ke Kano, amma aka samu wasu ɓata gari na ƙoƙarin fitar da shi. Hukumar reshen jihar Kano ta ce ta fara binciken waɗanda ake zargi da ƙoƙarin safarar tankar man, kamar yadda kakakin hukumar Ibrahim Idris Abdullahi ya tabbatar. An kama tankar man ne a titin Ibrahim Taiwo Road tana ƙoƙarin fita zuwa wasu sassan Katsina. Kakakin ya ce za a mayar da fetur ɗin zuwa gidan man da aka ɗauko domin ci gaba da sayarwa al'umma. Ibrahim Idris Abdullahi ya ce ba za su yi ƙasa a gwiwa ba na wajen hukunta waɗanda aka kama da zarar sun kammala bincike. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta ce ta yi nasarar kama gungun 'yan bindiga da ake zargi da tare babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna suna kai hare-hare. Da take gabatar da waɗanda ake zargin, rundunar ta ce daga cikinsu har da waɗanda ake zargi da kai hari kan jirgin ƙasan nan da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna a watan Maris na shekarar 2022. Ga dai abokiyar aikinmu Humaira Tijjani Abdulkadir da ci gaban wannan labari.
Idan ba a manta ba, a wancan lokacin rahotanni sun ce mutum bakwai ne suka mutu cikin fasinjojin da ke cikin jirgin ƙasan a yayin da maharan suka yi garkuwa da mutane da dama. Sai dai jami'an tsaron sun ce hakar su ta cimma ruwa bayan da suka kama wani guggan 'yan bindigar a ayyukan sintiri da shawagin da jirgi mai saukar ungulu ke yi a hanyar. Daga cikin kamun da suka yi, 'yan sandan sun ce sun cafke wani Ibrahim Abdullahi wanda aka fi sani da Mande a daidai gadar saman da ke yankin Rido Junction, wanda ake zargi ya amsa cewa shine shugaban guggan masu garkuwa da mutane akan babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna, wanda a matsayin sai kai irin na Dogo Gide da Bello Turji. Ya sha sa hannu a garkuwa da ake yi da mutane, ciki har da wanda aka sace ɗalibai a jami'ar Greenfield, sannan yana da hannu a kusan duka ayyukan garkuwa da mutane akan hanyar ta Abuja zuwa Kaduna. Sanarwar ta 'yan sandan wacce suka wallafa a shafinsu na Facebook ɗauke da sa hannun kakakin rundunar ACP Olamuyiwa Adeboji ta ce ya zuwa yanzu 'yan sandan sun ce sun kama mutum 81 da ake zargi da fashi da makami, masu garkuwa da mutane mutum 40, mutum 73 da ake zargi da kisa, 36 da ake zargi da ayyukan fyaɗe, 22 da ake zargi da aikata muggan ayyuka. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa.
Wasu ma'aikatan jihar Zamfara fiye da 100 sun koka kan yadda aka ƙi mayar da su bakin aikinsu bayan sun jingine ayyukansu sun karɓi muƙaman siyasa lokacin gwamnatin da ta gabata. Ma'aikatan sun ce an kafa kwamitoci fiye da uku da suka tantance su kuma suka bayar da shawarar mayar da su bakin aikinsu, amma dai abin ya ci tura. Yanzu haka kuma sun kwashe watanni 15 ba albashi, har al'amarin ya jefa rayuwarsu da na iyalansu cikin mawuyacin hali. Ma'aikatan su 122 sun ce sun bi doka da ƙa'idar jingine aiki yayin da gwamnatin jihar Zamfara da ta gabata ta ba su riƙon wasu muƙamai na siyasa. Ministan Babban Birnin Tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana aniyarsa na yin haɗaka da ƙasar Hungary a fannin tsaro da noma. Minista Wike ya bayyana ƙudurin ne yayin wata ziyara da ya kai ofishin jakadancin ƙasar Hungary da ke babban birnin tarayya Abuja. Kuna kallon labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa mai gabatar da shirye-shiryensa akan decoder Star Times a lamba 170. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta rediyo akan adireshinmu na intanet a muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗar da Facebook, Instagram, X @muhasatbr ko kuma ku kalli shirye-shiryen namu ta YouTube a @muhasatbr. To barkanmu da dawowa. Tsohon gwamnan Katsina Ibrahim Shema ya bayyana cewa dalilin da ya sa ya sauya sheƙa daga PDP zuwa APC shine don haɗa hannu da gwamnatin jihar da gwamnatin Bola Tinubu domin ci gaban jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya. Tsohon gwamnan ya yi rajista ne a ofishin jam'iyyar da ke gundumar Shema, ƙaramar hukumar Dutsin Ma, kuma shugaban jam'iyyar na jihar Sani Aliyu Daura ya ba shi katin zama ɗan jam'iyyar APC. Aliyu Daura ya yaba wa gwamna Dikko Radda da kuma tsohon gwamnan jihar Aminu Masari bisa rawar da suka taka wajen ganin Shema ya sauya sheƙa. A nasa ɓangaren, gwamna Radda ya ƙara da cewa duk saɓanin da aka samu a baya tsakanin Shema da Masari, yau dai ta ƙare, sun ɗinke guri guda kuma tare za a yi wannan tafiya. Wasu tubabbun 'yan tada ƙayar baya sun kai hari ofishin 'yan sanda a Maiduguri a ƙoƙarinsu na ƙwato 'yan uwansu da aka kama bisa laifin safara da shan miyagun ƙwayoyi. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Borno, Kenneth Daso, ya ce jami'an da ke bakin aiki sun yi nasarar fatattakar maharan da suka zo da niyyar ko a mutu ko kuma a yi rai. Tun a ranar 30 ga watan Afrilun da ya gabata, rundunar haɗin gwiwa da ke sintiri a kasuwar Fara ta samu rahoto kan wasu masu safarar miyagun ƙwayoyi da masu sha da aka bincika sai aka samu tubabbun 'yan tada ƙayar baya ne suke aikata waɗannan munanan ayyuka. An kama mutum takwas, maza bakwai da mace guda ɗaya, kuma an same su da gram 476 na miyagun ƙwayoyi. To yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Sojojin Rasha sun shiga sansanin dakarun sama da Amurka ke amfani da shi a jamhuriyar Nijar bayan matakin da mahukuntan ƙasar suka ɗauka na yanke hulɗa da sojoji da ita, kamar yadda wani babban jami'in ma'aikatar tsaron Amurka ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Sojojin da ke mulki a Nijar sun umarci Amurka ta kwashe dakarunta kusan 1,000 daga ƙasar, wadda kafin juyin mulkin ta kasance ƙawarta a yaƙi da 'yan bindigar da suka addabi yankin Sahel, waɗanda suka kashe dubban mutane tare da raba wasu da muhallansu. Wani babban jami'in tsaron Amurka wanda bai so a ambaci sunansa ba, ya ce sojojin Rasha ba sa yin wata hulɗa da dakarun Amurka da ke sansanin, hasali ma suna amfani da wata ƙofa ta daban a sansanin mai suna Air Base 101 wadda ke kusa da filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Diori Hamani da ke Yamai, babban birnin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Turkiyya ta ce ta dakatar da duk wata hulɗar kasuwanci da Isra'ila dangane da yaƙin da ake yi a Gaza saboda taɓarɓarewar yanayin jin ƙai a yankin. An dai yi ƙiyasin adadin cinikayyar tsakanin ƙasashen biyu ya kusan dala biliyan 7 a bara. Ma'aikatar kula da harkokin kasuwanci ta Turkiyya ta ce za a aiwatar da matakin har sai Isra'ila ta bayar da damar shigar da kayan jin ƙai zuwa Gaza ba tare da matsala ba. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya zargi shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan da kasancewa kamar mai mulkin kama-karya. Israel Katz a shafinsa na X ya ce Mr. Erdogan yana burus da buƙatun al'ummar Turkiyya da na 'yan kasuwa da watsi da yarjejeniyoyin kasuwanci tsakanin ƙasashen duniya. Ya ƙara da cewa ya umarci ma'aikatar harkokin wajen da ta samar da wasu hanyoyin kasuwanci da Turkiyya da nufin mayar da hankali kan samar da kayayyaki a cikin gida da kuma shigo da wasu kayayyaki daga wasu ƙasashe. Tun a shekarar 1949, Turkiyya ce ƙasar da galibin al'ummarta Musulmi ne da ta amince da Isra'ila, sai dai a shekarun baya-bayan nan alaƙa tsakaninsu ta yi tsami.
To da haka muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga maimaitin muhimman kanun su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya roƙi 'yan Najeriya su ƙara haƙuri da wahalar rayuwar da ake ciki. Yau take ranar 'yancin 'yan jarida ta duniya, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware kowace ranar 3 ga watan Mayu domin karrama 'yan jarida da kuma samar musu cikakken 'yancin faɗin gaskiya komai ɗacinta. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta yi nasarar kama gungun 'yan tada ƙayar baya da ake zargi da tare babbar hanyar Abuja zuwa Kaduna suna kai hare-hare. Daga ƙasashen ƙetare kuma, sojojin Rasha sun shiga sansanin dakarun sama da Amurka ke amfani da shi a jamhuriyar Nijar, bayan matakin da mahukuntan ƙasar suka ɗauka na yanke hulɗar soji da ita, kamar yadda wani babban jami'in ma'aikatar tsaron Amurka ya shaida wa kamfanin dillancin labaran Reuters. A madadin wadda ta tace labaran, Aisha Sule, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa a huta lafiya.